Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan wata mai tarin albarka, wato na ɗaya ga watan Ramadana, wanda cikin ikon Allah yau za mu fara kawo muku littafin Isra'i da Mi'raji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Ustaz Aliyu Umar Ciromawa ya fassara. Insha Allahu idan kuka bi mu sannu a hankali daga farkon shi har ƙarshen shi, za mu kawo muku a cikin wannan littafi mai suna Isra'i da Mi'raji. Kai tsaye kafin mu shiga cikin littafin, za mu yi gabatarwa ta musamman ga shi wannan littafi, domin da yawa wasunku su san me ake nufi da Isra'i da Mi'raji. Farko dai za mu fara da cewa godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya tafiyar da annabinsa a wani yanki na dare daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mai nisa, wanda Allah ya yi albarka a cikinsa domin ya nuna masa daga cikin ayoyinsa. Hakika shi mai ji ne kuma mai gani ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Na gode wa Allah da ya bani ikon fassara littafin Isra'i da Mi'raji, wanda aka rawaito shi a wajen Abdullahi ɗan Abbas. Allah ya ƙara yadda a gare shi, amin. Abinda ake cewa Isra'i shine tafiyar dare da aka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Baitul Muqaddas, wanda yake a cikin birnin Falasɗinu. Abinda ake cewa Mi'raji shine hawan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Muqaddas sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Kaɗan daga cikin hikimar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne: Na ɗaya, don ya nuna masa manya-manyan ayoyinsa. Na biyu, don ya ba shi haƙuri daga cutar da yake samu daga ƙabilarsa bayan mutuwar baffansa Abi Ɗalib da mai ɗakinsa Khadija. Na uku, don ya nuna masa yadda ake bautar Allah a sama, ko da mutum da aljan sun ƙi bautar Allah a ƙasa, kada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya damu, akwai mala'iku suna bauta masa a sama. Na huɗu, don ya kwaikwayo yadda mala'ikun Allah suke bautar Allah a aikace, shi kuma ya zo ya koya wa al'ummarsa. Na biyar, don ya nuna masa babu wani mutum ko aljan ko mala'ika mai hawa sama sai da izinin Ubangijinsa. Na shida, don ya nuna masa manyan annabawa waɗanda yake bashi labarinsu a cikin Alkur'aninsa. Na bakwai, don ya nuna masa cewa idan kafiran Makka sun ƙi ba da gaskiya da shi kuma sun ƙi su yi sallah a bayansa, to ya zo sama ya ga yadda ake bautawa Allah, sannan annabawan Allah su tare shi su ba da gaskiya da shi, mala'ikun Allah su tare shi su ba da gaskiya da shi, sannan Allah ya shugabantar da shi a kansu, sannan su yi sallah a bayansa. Na takwas, don ya nuna masa abin da ya tanadar masa na alkhairi da shi da al'ummarsa da kuma azabar da ya tanadar ma maƙiyansa. Na tara, don ya nuna masa fadarsa har ma ya ga Ubangijinsa, ya yi taɗi da Allahnsa, sannan ya karɓo salloli ya kawo wa al'ummarsa. Na 10, don Allah ya jarrabi kafiran Makka, ya nuna musu cewa idan Annabi ya ba da labarin Isra'i da Mi'raji za su ƙaryata ko za su gaskata. A ƙarshe dai suka ƙaryata, amma Abubakar Saddiƙu ya gaskata shi da shauran 'yan uwansa muminai. A ƙarshe ina roƙon kuskuren da na yi a ciki Allah ya gafarta min, kuma wanda ya ga kuskure a ciki ya gyara, Allah ya saka masa da alkhairi, amin. An yi Isra'i ne a ƙasar Makka kafin a yi ƙaura zuwa Madina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 48 da haihuwa. Karanta hadisin Isra'i da Mi'raji a cikin harshen Hausa.
An karɓo daga ɗan Abbas, shi kuma ya karɓo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa, na kasance a gidan Umma Hani, ‘yar Abu Ɗalib, sunanta Faƙitatu, a daren Litinin 27 ga watan Rajab a shekara ta 8 bayan aike. A lokacin Fadimatu Zara'u, Allah ya ƙara mata yadda, tana gurinta. A lokacin Fadimatu tana 'yar shekara 8, a sannan ma bata ɗaura mata aure da Sayyidina Aliyu ba, domin Sayyidina Aliyu ya aure ta ne a can Madinatul Munawwara. Nan da nan sai muka ji a bakin ƙofar gidan ana ƙwanƙwasa ƙofa, sai Fadimatu ta fita don ta ga mai ƙwanƙwasa ƙofa, sai ta ga wani mutum ya sha ado da kayan kwalliya iri-iri, yana da fuka-fukai koraye guda biyu. Haƙiƙa faɗin fuka-fukansa sun tokare gabas da yamma, akwai hula a kansa, an ƙera ta da gwal da zinare, an rubuta La ilaha illallahu Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a goshinta. Sai Fadimatu ta ce, bawan Allah, wa kake nema? Sai ya ce, ina son ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Fadimatu ta koma cikin gida ta shiga ɗakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce da manzon Allah, ce haƙiƙa na ga wani mutum a bakin ƙofa ya bani tsoro kuma ya firgita ni tunda nake ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Ya ce da ni yana son ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Abbas ya ce, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, fitowarsa ke da wuya sai ya ga ashe mala'ika Jibrilu ne. Jibrilu ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka ya masoyin Ubangiji, ya shugaban halitta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ɗan uwana Jibrilu, wahayi ne ya sauka ko wa'adi ne ya zo ko kuma wani abu ne ya faru? Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, miƙe tsaye ka sanya tufafinka, ka kwantar kuma da hankalinka. Hakika yau zaka gana da Ubangijinka cikin wannan dare wanda gyangyaɗi ko bacci baya ɗaukansa. Sai Annabi ya ce, yayin da na ji wannan zance na ɗan uwana Jibrilu, Allah ya ƙara masa yadda, sai na zabura na miƙe tsaye, ina mai farin ciki da annashuwa. Sai na ɗaura tufafina na fita zuwa sarari. Fita ta ke da wuya sai na ga wata buraka, Jibrilu yana janta. Nan da nan sai na ga ashe wata dabba ce wacce bata yi kama da dabbobi ba, ta fi jaki kuma girma, amma bata kai alfadari ba, tana da fuska irin na mutum, jikinta kamar jikin doki. Ita dai dabba ce, amma ta fi duniya da abin da yake cikinta. Majinarta da ɗanyen lu'u-lu'u ce. An cuɗanya shi da fasfatsin yaƙutu, yana walƙiya da haske, kunnuwanta na koren zubar daju ne. Tana da idanuwa kamar wata mai haske, tana da haske kamar hasken rana mai walƙiya mai fasfatsi, tana da ƙafafuwa guda uku mai sakakken dama, tana numfashi kamar numfashin ɗan adam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a lokacin da na ga wannan buraka sai na yi mamaki da ganinta. Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, matso ka hauta. Sai na matso don na hauta, sai ta yi girgiza kamar yadda kifi yake yin girgiza a cikin koma. Sai Jibril ya ce, ki shiga taitayinki, ta jin kunya gujewa daga gaban masoyin Ubangiji, fiyayyen halitta a gurin Ubangiji. Na rantse da wanda ya halicce ni ya kuma halicce ki, waɗanda suka hauki ba su fi wannan girma a wajen Allah ba. Sai buraka ta ce, ya kai Jibrilu, kada ka manta, Annabi Adamu ya hau ni, ka san kuma shi ne zaɓaɓɓen Allah, sannan Annabi Ibrahim ya hau ni, a halin shi ne badaɗin Allah. Sai Jibrilu ya ce, ya ke wannan buraka, wannan masoyin Allah ne, kuma manzon Allah ne, kuma shugaban talikai ne, shine kuma mafificin halitta, kuma shine mafificin sammai da ƙasai, alƙiblarsa Ka'aba, addininsa Musulunci. Dukkan talikai ababen halitta suna ƙaunar cetonsa ranar alkiyama. Aljanna na dama da shi, wuta na hagu da shi. Wanda ya gasgata shi ya shiga aljanna, wanda ya ƙaryata shi ya shiga wuta. Sai buraka ta ce, ka ce da ma'aboci fuska mai haske, mai bayyanannen goshi, mai jan kunduƙoƙi, mai ƙorama da alkausara, da kuma ceto mai girma ranar ƙiyama, ya shigar da ni cikin cetonsa har ya hau gadon bayana, sannan ya zunguri ruwan cikina har alfaharina ya ƙaru, ya kasance wannan shine rabona a ranar lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kina cikin cetona ranar alkiyama, kuma ke ce abar hawana ranar alkiyama.
Sai ta matso kusa da ni, sai na hau, sai ta tafi da gudu tsakanin sama da ƙasa. Sai Jibrilu ya yi kirana ya ce, ya masoyin Ubangiji, sauko ka yi sallah raka'a biyu. Sai na sauko na yi sallah raka'a biyu. Sai na ce, ya ɗan uwana Jibrilu, don me ka umarce ni da na yi sallah raka'a biyu a nan wajen? Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, saboda wannan shine Wadil Aƙiƙi. Sannan na hau muka tafi gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wani mai kira daga dama yana cewa, tsaya ya Muhammadu, zan yi maka nasiha kai da al'ummarka. Sai na wuce ban waiga ba. Ashe falala ce daga Allah Ubangiji. Sai muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wani mai kira daga hagu ɗina yana cewa, ka tsaya ya Muhammadu, zan yi maka nasiha kai da al'ummarka. Sai na wuce ban waiwaya ba gare shi ba. Ashe falala ce daga Allah Ubangiji. Sannan muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wata mace mai tajajjen kai, ta yi kwalliya da kowane irin ado. Allah ya halicce ta daga kayan ado da jauhari da dori da kuma yaƙutu. Kyanta ya ɗaukaka. Tana kirana tana cewa, zan yi maka nasiha kai da al'ummarka.
ya Muhammadu,
Sai muka wuce ban tsaya gare ta ba. Ashe dai falala ce daga Allah Ubangiji. Sannan muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga Baitul Muqaddis, ga wani saurayi daga dama na mai kyakkyawan tufa, mai daddaɗan ƙamshi. Yayin da ya ganni sai ya taso gare ni ya rungume ni, na rungume shi sai ya ɓace gare ni. Sai na ce, ya kai ɗan uwana Jibrilu, ba ni labari ga masu kirana a baya. Sai Jibrilu ya ce, ya ma'aikin Allah, mai kiranka na farko shi mai kira ne daga Nasarawa, da ka amsa masa al'ummarka nasaran cewa za ta yi a bayanka. Amma mai kira na biyu mai kira ne daga Yahudawa, da ka amsa masa al'ummarka Yahudan cewa za ta yi a bayanka. Amma wannan matar mai tajajjen gashi, mai kwalliya da ado, wannan fa duniya ce, da ka amsa mata da al'ummarka sun zaɓi duniya a bisa lahira. Amma wannan ƙarar da kake ji wani dutse ne da ya shekara 500 yana gangarowa cikin jahannama. A cikin wannan sa'ar sai ya faɗa cikin jahannama. Sai na ce, ya ɗan uwana Jibrilu, wannan wane ne saurayin wanda ya sallama gare ni? Sai ya ce, ya masoyin Ubangiji, wannan addinin Ubangiji ne mai girma da ɗaukaka, da sannu al'ummarka za su rayu muminai. Sai Jibrilu ya riga ni zuwa Baitul Maqdis, sai na bi shi, sai ga shi da ƙwarya guda uku. A cikin ta farko akwai nono, a cikin ta biyu akwai giya, a cikin ta uku kuma akwai ruwa. Sai ya ce, ya Muhammadu, sha wanda kake so. Sai na zaɓi nono na sha, na rage ɗan kaɗan. Sai ya ce da ni, ka riƙe addini baki ɗayansa, da ka ɗauki giya da al'ummarka ta zama mai wasa, da ka yi riƙo da ruwa da al'ummarka ta nutse, da ka shanye nonon gaba ɗaya, da daga cikin al'ummarka ba za a shiga wuta ba. Sai na ce, ya ɗan uwana Jibrilu, dawo min da ƙwaryar nonon nan na ƙarashe ragowar. Sai Jibrilu ya ce, ya Muhammadu, aikin gama ya gama, an hukunta al'amarin
kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe. To jama'a masu sauraro, a nan ne za mu kawo muku wato ƙarshen kashi na ɗaya na Isra'i da Mi'raji. Insha Allahu idan kuna biye da mu a cikin wannan wata mai tsarki na watan Ramadan, za ku je mu da kashi na biyun a gobe insha Allahu, wanda za mu kawo muku shi wato na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa mata sara inda hadisin ya tsaya insha Allahu, domin fa'idantuwa da abin da ke cikin wannan hadisi mai tarin albarka da tarin darajoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tagwayen tashoshinmu, Taskar Al'umma da kuma Taskar Online TV, domin ci gaba da wa'azantuwa. Kamar dai za ku ga ayyukanmu za su ɗan ragu, za su ta'allaka ne akan abubuwan da suka jibanci addini saboda alfarmar wannan wata mai tsarki na Ramadan.
Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon